Cikin gari da waje suka haɗa naira miliyan 50 domin ceto 'yan uwanmu musulmi na wannan gari. Amma bisa ga jarabawa da kuma rashin ko in kula da gwamnati ta yi, wa'annan mutane aka kwantar da su daji, aka yanka kusan mutum 38. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yankan rago, mutum musulmi mumini, yaro ƙarami, mace, maza, magidanta, a ce an yanka mutum 38 yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda 18 da aka taho da su, su kansu yanzu haka suna asibiti. Ba wata kulawa wadda gwamnati ta ba da sanarwa a je a ma mutanen nan domin su san halin da suke ciki.
Wannan dai shine ƙasurgumin ɗan bindiga Kacallo ɗan Sa'adi, shugaban 'yan ta'addan Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara, da ake zargin shi da yin wannan aika-aika na yi wa mata da ƙananan yara kimanin 38 yankan rago a jihar Zamfara bayan karɓan kuɗin fansa kimanin naira miliyan 50 a gurin 'yan uwansu. Kacalla ɗan Sa'adi dai ya shahara gurin yin garkuwa da mata da maza, manya da yara, sannan ya yi ƙaurin suna gurin rashin imani. Har ma akan bayyana cewa yakan ɗauki jariri a hannun mahaifiyarsa ya baiwa karnuka, sa'annan kuma ya sa ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa da bindiga, ko kuma ya baka wuƙa ya ce kai masa yankan rago, idan ka ƙi kai ma a yi maka haka. Tuni dai 'yan majalisar wakilan jihar Zamfaran suka fusata da irin wannan ɗanyen aiki da ke ci gaba da faruwa a jihar tasu, har ma suka aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan jihar Zamfaran Dauda Lawal Dare.
Dukkan wanda a faɗin jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya ya shiga damuwa da baƙin ciki da jimami na rashin ko in kula bisa ga gwamnati da ta yi ma al'ummar yanki na Ƙauran Namoda Local Government na wannan gari na yankin Banga, wanda tun da wannan abun ya faru muka ta iya ƙoƙarinmu na isar da saƙuna domin gwamnati ta maikar da hankalinta wajen abin da shafi wannan jaraba da Allah ya kawo ma wannan al'umma, waɗanda ba su ɗaya ba ne abin ya faru gare su, ya sha faruwa a yanki na Ƙauran Namoda baki ɗaya. Amma gwamnati bata taɓa kulawa ba ko ta turo da a jajanta ma al'umma bisa ga irin abubuwan da ke faruwa na ɗaukar al'umma da kuma kashe su da aka yi. Mun sha kira, mun sha kiraye-kiraye a wannan majalisa mai albarka, amma gwamnati ta yi ko oho. Wanda wani abu ya faru, kamar yadda na faɗa, irin abin da ya faru a Banga, wato ba mu da wani abu da sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwana yan majalisa, abin da ya faru a Banga, an ɗauki kusan mutum 57, koyaushe abin da muke faɗa, amma gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare ya kasa kulawa bisa ga al'ummar wannan mazaɓa ta masa. Idan ba zan manta ba, al'ummar mazaɓar Banga sun ba da gudunmuwa 100% na ganin cewa mai daraja gwamna ya cimma nasara bisa ga yadda yake a kanta. Amma abun ban haushi, abun ban takaici, al'ummar yankinmu ya ɗauke mu kawai ba mutane ba, kamar dabbobi. Yau ko dabba an ka ce an yanka, inna lillahi wa inna, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. A ce mutum musulmi mumini, mata da maza da ƙananan yara, za a iya shiga da su daji a taya aje su kusan wata 8 ko 7, a kasa samun gwamnati ta shiga ta jajanta mu wannan al'umma, ballantana har ta kai ɗauki wanda aka gani za ta iya ansuwa ga mutane. Wanga abu ba hin ƙarfin gwamnati ba. Mu kalli al'umma, irin gwamnatin da ta gabata za ta iya shiga daji ta tura jami'an tsaro a je a anso al'umma a zo da su cikin gari, an sha yi kamin gwamnatin mu ta zo. Amma wannan gwamnati ba ta taɓa zuwa ta tura jami'an tsaro tare da ita ta shiga daji domin a je a anso al'umma talakawa waɗanda suka yi tsaye, suka yi ta, suka yaƙi waccan gwamnati saboda tsaro, domin wannan ana tunanin za a cimma nasara. Amma aka kasa yin komai, aka kasa haɓaka komai wanda zai sa al'ummar yankin nan su samu sauƙi. Wa'annan mutane da nake magana, mutum 53, shekaran jiya an biya kuɗi na fansa naira miliyan 50, wanda su al'ummar garin, talakawan garin, su na sai da gonakinsu da abincinsu da wasu ƙaddarori.
Na cikin gari da waje suka haɗa naira miliyan 50 domin ceto 'yan uwanmu musulmi na wannan gari. Amma bisa ga jarabawa da kuma rashin ko in kula da gwamnati ta yi, wa'annan mutane aka kwantar da su daji, aka yanka kusan mutum 38. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yankan rago, mutum musulmi mumini, yaro ƙarami, mace, maza magidanta, a ce an yanka mutum 38 yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda 18 da aka taho da su, su kansu yanzu haka suna asibiti. Ba wata kulawa wadda gwamnati ta ba da sanarwa a je a ma mutanen nan domin su san halin da suke ciki. A 'yan uwana 'yan majalisa, Allah ka isa muna, Allah ka saka muna. Wannan gwamnati ta ci amanar mu. Mazaɓata ta Ƙungurki an kashe mutane da yawa. Gwamnati ba ta taɓa zuwa tura wakilai a mazaɓar Ƙungurki domin a jajanta mu wannan mazaɓa ba, ko a ga an rage musu al'ummar raɗaɗi. An kashe, an kashe. An yi mazaɓar 'Yan Kaba, gwamnati ba ta taɓa turawa ba. An yi mazaɓar yanke abin da shi Galadima, ɗan Galadima. An yi mazaɓa da ta mazaɓar Gabake, ɗan Maliki da Magami, an kashe al'umma. Sarkin Mafara, Sarkin Baura an kasa, amma gwamnati ta yi ko. Mai daraja gwamna, Allah ka isa muna gare ka. Ka ci amana mu, ka cutata muna. Mu da aka zaɓa don wannan matsalar yasa aka dakatar da mu kuma aka ci zarafin mu saboda muna faɗin gaskiya, domin mu gaya ma gwamnati cewa ga halin da al'ummar mu take ciki. Amma aka hana mu, aka koye mu, aka hana mu shiga majalisa domin mu isar da saƙunan al'ummar mu irin yadda al'ummar mu ta turo mu, ta turo mu mu zo mu isar da saƙunan ta. Mai daraja gwamna, ka haɗa kai aka to aka koro mu a majalisa don ɗaya kada mu gaya maka gaskiya da za ta sa ka taimaki al'ummar mu. Mai daraja gwamna, ka ji tsoron Allah. Mai daraja gwamna, ka ji tsoron Allah. Jihar Zamfara, Ƙauran Namoda ta ma duk abin da ba a tunani. Yau al'ummar mu suna kai da kawo, kowa shi ka zama kashi kamar babu mulki, babu gwamnati. Babu wani talaka yanzu wanda Ƙauran Namoda yake iya kare kanshi. Mai daraja gwamnati, talakawa in an tsoka su ka biyan kuɗi da kansu, su sai da abincinsu, su sai da ƙaddarorinsu, su sai da gonakinsu. Mai daraja gwamna, su je su kai ma bayan Allah nan don su an so mutanensu. Mai daraja gwamna, tun da ka zama gwamnan jihar Zamfara har kawowa yanzu, al'ummar yankin Ƙauran Namoda wa'annan da nika wakilta da kuma makwabtana na Ƙaura ta Kudu, mai daraja gwamna, baka taɓa naɗa kwamiti ka tura su da niyyar aje a masu mahita ba. Ko yaushe suka sai da ƙaddara su, su je su ɗauso mutanensu, su zo da su domin su samu sauƙi. Saboda haka wannan bala'i da ya faru a Ƙauran Namoda, ba mu da wani abu za mu yi sai dai mu ce Allah ka isa muna. Al'ummar mazaɓar Gamba Banga, ina jajanta muku, ina ƙara jajanta muku, ina ƙara jajanta muku. Wa'annan ba Allah, Allah karɓi shahadar su, Allah karɓi shahadar su, Allah ka ji kansu, Allah shi gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu gama lafiya. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Ka sani wannan lamari, Allah ka isa muna, Allah ka isa muna mu al'ummar jihar Zamfara.
Wannan bala'i da ya same mu na yanke al'umma mutum 38. Yau ko dabba ka iske a kwata an ce an yanke 38, to a za ka ji bare a ce ɗan adam mutum kuma. So muna amfani da wannan dama mu ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya karɓi shahada waɗannan bayan Allah. A mai girma gwamna Lawal Dare, ka sani wannan hidima da muke ciki, an zaɓe ka ne, al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe ka domin kyautata zato. Zamfara mun waye gari yau ba wai yanki babu wata local government da ba ta da wanga dameji wanda gwamna bai zuwa jaje, gwamna bai naɗa kwamiti a ta jaje. Allah ya nufa ya kawo mana ɓarayi burguna cikin jiha, babu abin da suka yi in ba sata ba. Ina za a kuɗi, ina za a kwashe mana arziki? So muna kira ga wannan majalisa ta mai albarka da cewa a kira wannan SA wanda adda haƙƙi, kwamishina na tsaro, ya bayyana a gaban wannan majalisa. Diba da yadda cewa yanzu inda muka tsinci kanmu yanzu haka, wallahi tallahi billahi, al'umman mu wasu da sun yi ta gona cewa aka yi mutanen banza na nan wannan waɗanda cewa wallahi ba a noma. Ka kafa shikka kuɗi na ana aza mutanenmu. Diba da yanayin da muka tsinci kanmu, gwamnati babu abin da take.
Gwamnati babu jajen da taka zuwa, gwamnati babu wani abu da taka ɗaukowa ce ga ya tayi na maslaha ga al'ummar mu. Kuma zaɓen shi da an kai ya mance cewa Zamfara babu wata local government da bata ba da gudunmuwa ba na ya zama gwamna. Amma at the end of it, yau ga inda muka ji cika mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna kira ga wannan majalisa mai albarka, nan muka isar da sako. Babu wani mutum, babu wani mahaluki da ka hana memba ya isar da sako ne saboda zaɓo shi an kai. Tenuwa gare mu, duk bala'in ka, duk ihon ka, baka a samu certificate of return. Sai mun buge shekara 4. In muka buge shekara 4, al'umma mu kuma sun ƙara ba mu dama, to wallahi sai dai duk da za a yi da kai a yi, saboda baka isa ba al'umma wanda zaɓen muka ce wai ka dakatar da ba mu, ba wanda ya isa ya dakatar da mu. In ga balbeja mun ga lokacin zama yayi namu, wallahi za mu zo mu isar da kowar hukka da al'umma muka baka mu, domin shi a aikin mu, babu abin da aikin mu nan ba wannan ba. Saboda haka kuma kuɗi a sata lokaci dai ne, babu wanda zai wuce lokacin shi. Daga ƙarshe ina kira ga wannan majalisa da cewa na ɗaya dai, mallamanmu da ka addu'o'i, mu ƙara yin addu'o'i. Babu wani mutum mahaluki wanda ka iya magana ga gwamnatin Zamfara a saurare shi. Babu mai girma a Zamfara yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarshe muna roƙo Allah Ubangiji wa ta'ala ka isa muna. Allah kai ka an san mulki cikin sauƙi ya da kaso da yadda kaso da duk abin da ka tashi so.
Kashe mutanen nan da aka yi a jihar Zamfara, har yau ba mu ji an ce ko ƙala ba. Shin ita mutanen al'ummar Zamfara an yadda su ne ba su da galihu a cikin ƙasarsu, ko dama ba a kula da su ba ne? So muna ganin shugaban ƙasa ya kamata hankalin shi ya dawo. Akwai fiye da kashi 80 na ƙasar jihar Zamfara babu jami'an tsaro, kuma wuraren nan wurare ne da fiye da mutum miliyan 5 cikin miliyan 6 da ake population ɗin jihar Zamfara suke rayuwa. Muna neman shugaban ƙasa ya ba jihar Zamfara irin kulawar da ya ba sauran jihohi. Jihar Zamfara ita ce jiha ɗaya daga cikin biyu kawai da ya ci a yankin arewa maso yamma na Najeriya. Mun ba shi ƙuri'a kusan 298,000, amma mu an kama shanuwar ware, mu an kama yar baya. Muna ganin wannan kure ne, kuma muna kira ga a canza. Musamman da gwamnan jiha ya je ya yi ikirarin an magance kashi 70% na matsalar tsaro a Zamfara. Wannan ya gwada shi kanshi ko dai bai san nisan matsalar ba, ko kuma a'a, dama can babu wani mataki da ake so a ɗauka. Haɗu su aje siyasa gehe, su yi ma jihar Zamfara aiki. Yanzu lokaci ne na aiki, ba lokaci ne na siyasa ba. Duk abin da wani ke ji cikinsu ya aje shi, ya zo ya taimaki jihar al'umma shi, ya taimaki jihar shi. Wanda ya zo ya ce maka wai an samu sauƙi kashi kaza bisa ɗari, to tsakani ga Allah yana ya haɗe ra'ayin shi ne. Mu mutane mu da ke zaune cikin jihar da mutanen da ke karkara sun san azabar da suke sha, sun san matsalar da suke ciki. Kuma a ce mu shugaba ya zo ya haɗe haka nan, to bai muna adalci ba. Abin da muke kira adalcin da muke nema shine a zo a ɗauki mataki. In sulhu za a yi, a zo a yi sulhu. In yaƙi za a yi, a zo a yi. Duk abin da aka ce za a yi, to a yi shi da gaske don a kawo matsalar ƙarshen wannan matsala.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.